Ne. Wani lokaci ne, wani lokaci ne, wani lokaci ne, wani lokaci ne.
Kai, Dad, wallahi yunwa nake ji.
Yunwa kuma?
Eh wallahi Dad, yunwa nake ji.
Kuna jin yunwa dukanku? Tashi bani da ko sisi. Yanzu ya za a yi? Ba ku san ya za a yi ba? To kun ga, ku zo mu je, za mu je wani guri. Zan nuna muku yadda za a samu abinci. Kun gane ai? Yadda ake samu abinci zan zo nuna muku. Ku zo mu je. Biyo ni mu je. Kai, kaga, kun ga Musa mai sana'a wanda muke ganin shi a fim. Muna zuwa, ku zo mu je mu yi mai kan tawaye. Kun gane? Ku zo mu je.
Hello? Eh, gani na zo, ina ƙofar gidan. To.
Kai, ga Musa mai sana'a. Musa mai sana'a, barka dai, barka dai, ina gajiya. Muna ganin fim ɗin kai a TV da kai da su Ali, da su Halifa. Muna ganin fim ɗin kwai da su Abdurrahman. Bara mu ɗan yi hoto mana dan Allah. Taimaka mun mu ɗan yi hoto. Dan yi selfie da Allah, taimaka mun. Yawwa.
Fans, fans.
Yawwa. Kai, ku yi dariya mana, za ku yi hoto da Musa mai sana'a. Yawwa.
To, sannun ku ko?
Yawwa. To, shikenan, mun gode fa. Mun gode. Zo mu je, zo mu je.
Salamu alaikum. Da Allah ba ni ruwa guda ɗaya da alewar gyaɗa. Eh. Ha ba na roba mana, ai ba girma kaman wani ruwa ina yawo da shi a leda sai ka ce wani wannan.
Wani lokaci, wani lokaci ne, wani lokaci, wani lokaci.
Wai, kin san me nake tunani?
A'a, ba sani ba, Hajiya.
A duk lokacin da na tashi tunani sai in ga da dai gidan nan ni kaɗai kamar mayya, inda Bilkisu ta sa kai ta tafi makaranta, shikenan fa ba ni ba wani abin sai dai daga in yi kallo sai in ɗauko waya. Yanzu ko kin ga ga ki sai mu firan mu. Dama fa in kin ga gida ya lalace namiji ne. To mu ko mijin mu, Allah na tuba, astaghfirullah. In dan tashi ai ba sawa ba fitarwa. In dan tashi duniya ba za ta tashi ba.
Wato Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin da dan matsayin annabi. Amin, amin. Bilkisu! Bilkisu! Ko bacci take ne yarinya? Yanzu Bilkisu, abin da muke gaya miki da ke da ni da mahaifinki yanzu har yanzu ba za ki ji ba, Bilkisu. Menene a cikin wasan Hausa ne ne? Kin nace, kin nace sai kin tafi Kano, sai kin je kin haɗu da Jamila Nagudu, kin haɗu da Ali Nuhu. Haba Bilkisu, yanzu makarantarki ba ta fiye miki alkhairi ba? In ba za ki makaranta, Bilkisu, ai miki aure. Amma wani irin sai kin je Kano, sai kin je Kano. Kin nace, ni dai na san dama da na neme ki na rasa, kina ɗaki ko kina kallon talabishin ko kuma a kin nanike waya kina ta kallon wasan Hausa.
Ni Umma, ke kin san yadda nake son wasan Hausa ne. Ni fim da Jamila Nagudu da Ali Nuhu da Amal Umar, ke kin san yadda nake son abin nan. Dan Allah ni Umma, ku bar ni in je in yi fim ɗin nan ko so ɗaya ne, hankali na ya kwanta dan Allah.
Lalle yarinyar nan Nisa.
kin ga Hajiya?
Ina jin.
Haka ni ma a gidan mun gaya miki ƙanwata ta nace, ta nace sai ta yi fim ɗin Hausa.
To me a cikin wasan Hausa ne?
Wasu ta je Kano ta yi fim ɗin Hausa.
To ban yadda ba ni ma, kuma na san
mahaifinki.
A'a, ban yadda ba, mahaifinki ma fa ba yadda zai yi ba. An ba za ki makaranta ba, ki je ki aure, ai miki aure. Wa alaikum salam, sannu da zuwa.
Me yake tafa? Lafiya dai ko? Me yake tafa?
Ina fa da sauƙi
dai. Ke kina magana, ita tana magana. Yau sannu dai.
Da sauƙi dai.
Yau sannun ku dai. Na ji kuna ta magana wasan Hausa, wasan Hausa.
Maganar dai da na saba gaya maka ita ce Bilkisu ta nane, ta nace, ta nace ita lalle sai ta je Kano, sai ta je ta ga su Jamila Nagudu, ta ga Ali Nuhu. Wasan Hausa dai, haba Alhaji.
Wai da ka
Yarinya kamar mai kunnen ƙashi.
Bilkisu.
Ka kin san yaran zamani ne.
Bilkisu. Na ce Bilkisu.
Na'am.
So nawa na kira ki? So uku ko? Ki fita daga gidan nan nawa a gare ki.
Ba za a kawo min shakiyanci a wannan gidan ba. Shi sa kullum in zo in iske kina kalle kallon TV ɗin nan. Ki raba dare kina kallon TV, kina kallon wasan Hausa. Shi ne dalilin da sa kike so ki abin a kai? To tsaya in gaya miki. Ki tsaya akan karatun ki. Ni abin da yake damuna da ke, karatun ba fahimci shi ke. To kin san abin da ke so da ke? In ba za ki karatun ba, ki ƙoƙari ki fita da mijin miki aure. Dan zancen wani ki ce za ki yi wasan Hausa wai har tafiya ba taso ba. Ko da ke ban ga laifin ki ba. Laifin uwanki nake gani. Tun tuni a gidan nan, da tuni an wuce wannan lamarin. Na dai gaya miki.
Ni na gaya muku ne Abba, wasan Hausan nan nake so.
Ai ko da wannan auren da ake.
Ni na gaya muku wasan Hausan nan nake so wallahi.
Alhaji.
Me yake nan wani ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addu'a.
Yaran zamani ne sai da ake yi haƙuri.
In har ya kasance ba za ta tsaya ta karatu ba, to a cikin abokaina zan samu wani in bata.
A'a Alhaji. A'a, ba kuma za a yi haka ba kuma saboda Allah ta auri tsoho.
Ai shi sa na gaya miki ke ma da ke a ciki. Ke kike ɗaure mata.
Ba haka ba ne Alhaji, ka fahimci me nake nufi.
Ni dai na gaya miki.
To wasan Hausa dai ba za ta yi ba.
Na dai gaya miki ke ma da ke a ciki kenan.
Tsoho ina.
Eh.
Wani lokaci ne, wani lokaci ne, wani lokaci ne, wani lokaci ne.
Da Allah malam, tambaya nake yi.
To, Allah ya sa in iya amsa tambaya.
Yawwa. Don Allah ni baƙuwa ce a garin nan. Daga Adamawa nake. To dama Hausa fim nake son yi. To kuma ni ban san kowa a garin nan ba. Shine nake so da Allah ka taimaka min idan ka san inda daraktoci suke da producers, don Allah wurin dai 'yan wasan Hausa ka taimaka ka kai ni don Allah.
Ai faɗuwa ta zo daidai. Ni darakta ne a cikin garin Kano. Sunana darakta na Muduga.
Don Allah.
Ali Nuhu ma jiya jiyan nan ma ya zo an shi script. Sai da gobe ina son zan yi aiki da shi.
Don Allah. Na gode. To yanzu ni gashi ko masaukin zama ma ba ni da shi.
Amma kin san baki da masauki kika zo garin Kano?
Eh, to ai fim ɗin Hausa nake so kuma na ga haka ake yi.
To in ba za ki damu ki zo mu tafi. Ina da masauki.
Za mu je gidanka?
Ba matsala.
Wani lokaci ne, wani lokaci ne, wani lokaci ne, wani lokaci ne.
Na gaya muku kowa ya taking serious a kai fa.
Allah oga.
Allah sosai ma.
Shikenan. Ka san me ne? Wai yarinyar nan kwanaki wai mun bi layi kawai wai ba sai na ganta da ita da wani gaye ba.
Wace yarinyar?
Wannan yarinyar wata doguwa, ni ban san sunanta ba amma dai saura kiris in kaddaman mata wallahi.
To kai ma me yasa baka mun magana ba a fasa mai kai?
Kai oga, ka ga wata zafaffiyar yarinya nan oga. A oga.
Ke?
Oga, anya wannan ba za mu gama da shi ba ko oga?
A ɗauko ta mana.
Ai oga, wannan ne kawai za mu gama.
Kai, fito.
Kai, let's go down. Hey.
Let's go.
Ke, ke, me kuke Me kuke a nan gurin?
Ina ya ku? Mota.
Wuce, wuce.
Darakta ne.
Wuce, mu tafi.
Wuce.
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 Ba abin da muka yi.
Wuce.
Monsa.
A ya ake ciki?
Ranka ya daɗe, mun je patrol mun dawo. Mun kamo maza biyar 'yan shaye-shaye da kuma wata mace, wani mace da namiji. Mun kamo suna nan a cikin cell.
To, ku shigo da su. Ina jin ka.
Ranka ya daɗe, wayannan su ne wanda muka kamo 'yan shaye-shayen nan. Wayannan kuma su ne mace da namijin da muka kama, ita za ta shiga cikin gida. To ta zo shiga ma muka haɗu, shi namijin ya fito, muka taho da su gaba ɗaya.
Ok, to shikenan. Sergeant.
Yes, sir.
Ku ɗibo waɗannan ku tafi da su na kan kanta.
Tashi waje.
Inspector, ku je ku ɗauki statement ɗinsu. Rubuta musu fiya fiya.
Insha Allah.
Ke, ya sunan?
Sunana Bilkisu.
Daga ina?
Daga garin Adamawa nake.
Daga Adamawa.
Kuma fim na zo yi garin Kano, ban san kowa ba. Shine sai na haɗu da wannan darakta na mu duka. Ya ce min shi darakta ne, zai saka ni a wasan Hausa. Kuma ba ni da wurin masauki, shine ya ce mu je gidan shi.
Kai kuma fa? Ya sunan fa?
Darakta na mu duka.
Darakta na mu duka. To ai ni ko da ke ina ganin irin fina-finan, shirin fina-finan naku, amma ban taɓa ganin irin wannan jin, ban taɓa jin sunan nan ba. Kuma da producer da daraktocin da ina ɗan ganin dai a TV da haka kaɗan kaɗan. Amma ko da ke ina jin akwai wani abokina ana ce masa Mai Sana'a, ka san shi kuwa? Ok, to bari in kira shi in tambaye shi. Shi zai iya sanin.
Hello, sir.
Mai Sana'a.
Na?
Ina son ganin ka ne.
To ba damu, amma dai lafiya dai ko ranka ya daɗe?
A kai, haba, ba wani abu. Haba, haba.
Shikenan, sir.
Ai kai mutumi na ne. Amma wani abu ne faru ai zan gaya maka. Ko? Ka zo dai da Allah, ina son ganin ka yanzu yanzu nan.
Na gode, sir. Sai na zo.
Ok, to shikenan, sai ka zo.
Barkan ku dai, na gajiya. Yana cikin oga? Yana ciki. Mun yi waya da shi. Eh, mun yi waya. Yawa. Salamu alaikum.
Yawwa, Mai Sana'a.
Allah ya taimake ka.
Barka da shigowa. Zauna ga wuri na.
Ranka ya daɗe, barka da yamma.
Ba gajiya.
Ina lafiya.
Alhamdulillah, ya aiki?
Alhamdulillah, ranka ya daɗe.
Ya aikin naku?
Lafiya lau, ai na ji kiranka ne na ce Allah ya sa lafiya.
A lafiya ƙalau. Ai ka san da wani abu da zan gaya maka.
Gaskiya ne, ranka ya Eh.
Ai ku mutanen mu ne. A Mai Sana'a, ka san wannan?
Wai?
Gashi wannan mutum.
A'a, ranka ya daɗe, ban san shi ba.
Ba ka san shi ba?
Mm.
To, wani ke ba ni labarin ki ya masa abu ne.
Daga garin Adamawa na zo. To na zo ni ina son yin fim ɗin Hausa. Ina son in shiga fim ɗin Hausa, ina son in yi fim da Jamila Nagudu. Shine sai na haɗu da wannan. Kuma ni ban san kowa a garin ba. Shine sai ya ce min shi darakta ne, sunansa wai darakta na mu duka. Shine sai ya ce wai zai saka ni a fim mu tafi gidan shi tun da bani da masauki, ban san kowa ba. Shine ni kuma na bi shi. Da na bi shi kuma shine yana kan buɗe gidan sai polisa suka zo suka kama mu.
Eh?
To kaji, shi yasa nace ni ina ganin fina-finan nan namu, kuma akwai mutanen mu abokanai na da yawa a cikin shi ko ban taɓa ganin sa ba. Amma kai ya sunanka?
Darakta na Muduka.
To kaji, ka san shi?
Ranka ya daɗe, ban ma taɓa jin wannan sunan ba. Wane fim kai?
Wani lokaci.
Yalla bai.
Ina jin ka.
Muna da tsari, muna da doka. Kaga wannan, ranka ya daɗe, ID card ne wanda Kano State Censorship Board take wa duk wani artist ko cameraman ko producer ko gil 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 haka na makeup ne na mai duka, kowa ta san da shi, ranka ya daɗe. Ya nuna ma?
Bai nuna mu ba, dan ba shi da shi ma.
To yanzu kaga, ranka ya daɗe, irin wa'annan abubuwan su muke fama da su, su suke ci mana tuwo a ƙwarya, su suke damunmu, su suka hana harkar mu ta je ko ina. Ba don komai ba, ranka ya daɗe, ƙarya, yaudara, cin amana shi ya hana harkar mu ta je ko ina, musamman kuma da rashin haɗin kai. Da da haɗin kai ba zai zo ya mana wannan abun ba.
Ka gani ma gashi nan na ga kaman ko littafi ne ko ne.
To. To haka suke, ranka ya daɗe, kullum suna nan a zurar su ne gidan ɗan Asabe, su ne Rima House, su ne gidaje Plaza, lungu da saƙo ba abin da suke yi sai jawa a zage mu. Musamman, ranka ya daɗe, akwai wanda ya shigo harkar fim don sana'a, akwai kuma wanda ya shigo ta don wata nufaƙa. Amma wanda ya yarda sana'a ce tsakaninsa da Allah ya tsarkake ta, yana samu. Amma yanzu, ranka ya daɗe, irin wannan me amfaninsa? Ka rinƙa wa 'yar mutane ƙarya za ka sa ta a fim, kuma kai ba producer ba, kai ba darakta ba, ba kowa ba ne kai. Yanzu wannan in ƙanwarsa ce aka yi masa zai ji daɗi? Ko yarsa ko ƙanwarsa ko babarsa, ba zai ji daɗi ba. To musamman kuma, ranka ya daɗe, abin da yake ƙara ci mana tuwo a ƙwarya, ranka ya daɗe, na yi riga, na yi mota, na yi gida a fim, sai ya shiga. Ta yi gida, ta yi mota, sai ta shiga fim. Amma fa babarta tana so? Mm-mm. Babanta yana so? A'a. Danginta suna so? A'a. Ita sai ta shiga fim. Babansa yana so, babarsa, duk ba sa so, sai na shiga. To an haɗu da nagari da ɓata gari, so ake a ga al'amari ya tafi, ba zai tafi ba saboda wannan rashin albarkar iyayen.
Komai lalacewa.
Yawwa, idan iyayenka ba su sa ma albarka ba, Allah ma baya tare da kai. To shi yasa harka kullum take tafiya keken ɗinki, kowa da arzikinsa.
Gaskiya.
Kuma a haka, ranka ya daɗe, in suka shigo harkar, in babu fim ɗin, suna son su yi riga, suna son su yi mota. In ba fim ɗin, dole mutum ya hau wani layi na daban.
Kaga an shiga wahala.
Ai mana kuɗin goro, a rinka kallon mu, duk haka muke. Me zai hana mutum bai kawalci ba, ranka ya daɗe, tunda dole sai an yi kuɗi?
An shiga wahala.
To Allah ya isa, Allah ya isa, ka cuce mu.
A mai sana'a.
Dan Allah darakta.
Ina jin To me magana?
Darakta, ina da magana. Wallahi darakta, tun da na ganka hankali na ya kwanta. Wallahi ka taimaka ka saka ni a fim. Wallahi ina bala'in son yin fim da Jamila Nagudu. Ina son Hausa fim sosai.
To yanzu ka ga, ranka ya daɗe, ta makale tana son fim. Babarta ta yadda, babanta ya yadda, danginta sun yadda, shi ma iyayensa suna so, danginsa sun yadda. In fa ba sa so suka shigo cikin harkar, sun taho da la'antar iyaye. Kai kuma nagari, in kuka gwamutsa sai harka ta ƙi tafiya. Shi yasa harkar mu ta ƙi zuwa ko ina.
Komai lalace.
To amma tunda ta ce tana so lalle fim ɗin, ta je a taimaka, ranka ya daɗe, ta koma Adamawar. In iyayenta sun amince ta shiga fim ɗin, sai su taho da takarda Zan yi iya ƙoƙari in taimaka mata, amma ni ma ba ɗaukar ta zan yin ajiye ta a gidana ba, ba ni da aure. Zuciya ba ta da ƙashi. Amma in na ɗauke ta ko zan iya haɗa ta ko da Jamila wannan Hajara Usman, Hadiza Saima ne, su Dasa ne, sai a haɗa su. Sun san yadda za su yi, mata ne 'yan uwanta.
Mun taɓa haɗuwa da shi, ya manta ne.
Eh, ban san ka ba, kuma ba na so in san ka. Kuna ja mana zagi, kuna ja mana surutu, ane mana kuɗin goro.
A yanzu da kai inspector, wannan ɗauke shi a rubuta FR, kotu za mu tura shi. Amma za a kira ƙungiyar su ta guild sun ɗan fim ɗin, saboda ga irin masu ɓata musu suna. A tabbatar da abin da yake faruwa ne sun aka gama sai ku rubuta musu FR, sai ku tura shi kotu. Tafi da shi.
Tashi waje.
A mai sana'a.
Tashi waje.
Ranka ya daɗe.
Yanzu ita da na so dai in kulle ta. To amma tunda ta roƙi hakan, kai ma kuma gashi ga abin da ka faɗa, to ku je da ita can ƙungiyar ku ta guild ɗin.
Eh?
Ku tafi da ita abin da kake so.
Dan Allah da
Ka gane?
Ranka ya daɗe, a kai ta aje sanso dai.
To ka kai ta sanso can hukumar ku ta ɗan fim.
To saboda fita daga zargi a haɗa ni da wani.
A dama ai za mu haɗa ku.
Yauwa, ranka ya daɗe, a haɗa Eh, sai a haɗa mu da wani.
Ai ba zai yi a ƙyale ka.
Ofisa, in san samu ne, don Allah darakta, mu je da shi gidanmu. Babana sai zai fi yarda wallahi.
Da ke za ku je Adama? To duk dai abin da kuka tsara dai gashi nan dai, in hukumar su ta yarda za ta iya baki shi ku tafi. Amma da ni so ne sai na kulle ki ma sai iyayenki sun zo nan garin. Saboda irin abubuwan da suke faruwa a cikin garin nan ba daɗi. Kin ga yanzu gashi kin haɗu da mummunan mutum.
To Allah ya sa ma dai ranka ya daɗe.
Iska.
Allah ya sa ma dai ranka.
Su suke ɓata 'ya'yan mutane.
To Allah ya sa ma dai iya kwanan da ya ce a gidan ba dai komai ko?
Ban kwana ba.
To.
Allah ya kiyaye ma.
Muna ƙoƙarin shiga ne 'yan sanda suka zo suka
Allah ya saka muku da alheri, yalla bai. Allah ya saka.
Ku je da ita.
Na gode, ranka ya daɗe.
Zan haɗa ku da sajan.
To ba laifi.
Yanzu zan kira shi ku.
Madalla. Allah ya saka.
A corporal.